Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna A Dalilin So, wanda Aisha Abdulhamid Alhaji ta wallafa. Amma sauraro ba su manta ba, mun kwana ne inda muka ji gaba ɗaya na cuce ni, na rasa wanda za ta yi. Yace amma na gode, amma Abba ka roƙa min uncle ya yafe min don yayi fushi da ni. Abba ya ce ba fushi yayi da kai ba, ɓacin rai ne kawai, ayi kuskure sai ka san dole ne ransa ya soso a yanayin da ya ganku. Duk ma Allah ya rufe asiri, shi kansa ya ganku ba wani daban ba. Yanzu da garin nan ya ɗauki kansa, sha'anin ƙauye ba Abuja ba ne inda ba ruwan wani da wani. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu Hausa 24 Channel, masoya sai kun ji. Gaba ɗaya na susuce, na rasa wanda zai taya ni baƙin ciki, ga Rabi bata nan balle taje ta kira mini Hafsa ta tafi guragun ƙanwar ma na nani, ni kuma an hana ni fita wai ni matar aure ce, sai tambayar Bashir izini kawai akan na tambaye shi gara haƙura da fitar. Kwanciya na yi a ɗaki ina juyo yadda rayuwa ke tafiya, kwata-kwata ba shekaru na 16 da kaɗan, amma na ga rayuwa iri-iri. Can bayan azahar na juyo Baffa a tsakar gida, gabana ya faɗi, yanzu tsoron haɗa ido da shi nake. Abin mamaki bawa Dada haƙuri yake. Nana tace ni dai dukan da kayi wa ƴata gaskiya ban yi tsammanin zan haƙura ba. Da Dada ta karɓa, ai ƴar taki ce, wani lokacin abin haushi ne da ita, in ba a yi mata haka ba ai ba za a daidaita da ita ba, sai dai mu nema dukkanin ƴan dame ni fa, don har yanzu fuskanta a kukumbure take. Yace to kun yi haƙuri, nima ba a son raina na aikata haka ba, ɓacin rai ne, daga baya abin ya dame ni. Yaya jikin nata? Da Dada ta amsa da sauƙi, sai dai ba abin da ta ci tun jiya, tana kulle a ɗaki ta zabga kuka irin na amare. Yace ai wannan ba magana ta bace. Dada tace ka shiga tana ciki shi sai kayi lallashi kaima. Dariya yayi sannan ya shiga irin jin shigowarsa. Na zauna tsake tsaye nace ya jikin? Da baki rawa nace da sauƙi, don Allah Baffa ka yafe min, na ɓata ma rai bisa kuskure. Yayi murmushin Sagira shikenan, ko Bashir yayi min bayani na gamsu, shi kuma abban ki ya ɗaura miki aure, ba abin da zan ce sai Allah ya baku zaman lafiya, ya sa haka shi yafi alkhairi. Nace amin. Kafin na yi magana ya fice. Oh, na shiga uku, ba wanda zai saurare ni, a dole na zama matar Bashir. Rayuwa kenan abin tsoro. Washe gari da safe, kwana 2 da ɗaurin aure, sai ga Hafsa. Nayi murnar ganin ta, amma murnar bata amfani tunda ta zo a ƙurarren lokaci. A da can shekarun jiya wai haka na to da gabata min da maganar Yaya Yusuf wajen Dada, shikenan haka ya ƙaddara min Yaya Yusuf ba mu sa'a aure na ba ne. Tun kafin na zo ta ce congratulations Sagira, na ji kin zama matar yaya mai suna Baffa, amma dai ina taya ki yaya na baƙin ciki don yayi missing ɗin mace tun jiya na safe muka je da Maniru gidan, wai na zo na rarrashe ki. Na katse ta, ke ma Hafsa murna kike yi? Bashir fa ba kamar Yaya Ahmad yake ba, shi fa mashayi ne. Hafsa tunda nake ban taɓa ganin ina shaye-shaye irin fila har gaban iyaye ba, sai wajen kina mini murnar auren mazinaci, in ko bai tausaya ni, ai ya kamata ki tausaya mini. Tayi murmushin haƙuri zaki ki danne zuciyarki, ki nemi alkhairi gurin Allah, kin san dai su Abba ba za su taɓa zaɓa miki abin cuta ba. Sagira ke fa da bakin ki kika gaya min irin gatan daular da yaya yake ciki, tun yake ban taɓa ganin wata damuwa ba sai talauci ba, babu wata inda suka haɗu da shi ko me ya nema zai samu ta, amma a dalilin son ki ya watsar da komai ya dawo nan ya shiga rayuwar da bai taɓa mafarkin zai shiga ba, ya zo ƙauyen da ba uwa ba ruwan famfo ba wutar lantarki ba sabis ɗin waya, uwa uba irin abincin da ya saba ci, sai kuma kiga a dalilin son ki Ubangiji ya shiryar da shi. Na tsura mata ido, tabbas maganganun ta gaskiya ne, sai dai ina shakka Hafsa shiryuwar Bashir fa ba zai wahala ya sha cin min ya bar halayensa tun Abuja, kwana kaɗan kuma sai kace ya dawo ruwan yanzu ma dan yana nan ne kuka ganin kamar ya shiryu, wuya ne ya koma Abuja cikin abokan ƴan matansa sha'anin zai lallace, don ni bazan jure zama a nan ba. Mami na ta gaji da ƙyalin shi don ba irin ƙoƙarin da bata yi ba. Tace Sagira shi mai shiryuwa da duk wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Bashir yana son so ko ba ƙaramin so ba, kiyi amfani da wannan son da yake miki, ki je shi jiki, ki raba shi da duk shaiɗanun abokanansa, wanda idan kika saka jiki da shi kika nuna masa so ba abin da zai hana ya ci gaba da zaman nan. Hafsa ta dinga rarrashi tana ban baki har zuciyarta ta sanyi kaɗan. Nace nagode da shawara Hafsa, ina sahibi.
Yace yana can gidan su babansa, kwanan su 2 a can. Wai me yasa ba kya son zuwa da shi nan ne kwanan nan? Nayi murmushi ta girgiza kai. Sagira, ai kullum Sahabi ya zo gidan nan yakan sa ku tunani sosai saboda kamannin da suka yi da mai suna. Gashi sunan su ɗaya, don ma ba a kiransa da suna sa, kowa Sahabi yake ce masa. Yanzu haka Nana bata iya ɗaukar sa, Abba ma zai iya kira miki ɗaukar ta da Dada ce mai ɗaukar shi, ita kam kullum sai tayi kuka in ta ɗauke shi. Gashi kuma tun zuwan ki kullum kukan gashi sai kinyi kuka, shi yasa ban cika son ya zo gidan ba. Tace haka ne, amma dai ya kamata ki dinga zo mana kwanan nan, yi miki alƙawarin bazan yi kuka ba. Tace to na yarda zan riƙe zuwa yini, amma kwana bai isa ba. Nace dalili? Yanzu kina jin kina da miji, ɗakin Nana zaki rinƙa kwana ba takura muku ba. Naji tsaki, wannan damuwar ki ne, ina ruwana da shi. A'a Sagira, ba'a cika baki, lokacin da zan yi miki rana tana zuwa kamar yanzu ne in dai rai wani a yaushe ne bikin? Don Allah Hafsa ki rabu da ni please. Ta ce to bari na je na tambayi su Dada. Ta fita da sauri, na bita da kallo cikin ta har yana ɗan kuta. Haka take fita da hikimar ta dan sam bata jin kunyar Nana. Na maida kaina ga fulo ina tunanin wai ni Sagira yau na zama matar Bashir, abin sun ƙasa fita ƙwaƙwalwata har gani nake tamkar mai bacci. Wani lokacin zuciyata na cewa kar ki taɓa yadda, tashi zaki ki bar garin. Nayi saurin cewa a'a, kan Bashir bazan taɓa rayuwata ba, na san dai zaman da zan yi da shi kansa zai gaji ya rabu da ni, ya je can ya auri ƴar mai kuɗi irin yadda mahaifinsa yake so. Shigowar Hafsa ne ya katse min tunani, ta zauna kusa da ni tana dariya. Amaryar jibi za mu sha biki, Allah ya sa ran ki gani cikin gidan zan zauna da shi. Nace Hafsa ya ishe ki haka. Ta zura min ido yayin da zuciyarta take tafasa don takaici, wai ma a ɗakin Yaya Ahmad za mu zauna, yaya za a yi haka? Hafsa zata ishe ni da surutu. Saurin danna kan fulo ta miƙe tsaye. Yi haƙuri, bari na tafi tunda muryata ce ba kya son ji, kuma na yi niyyar kawo miki Sahabi amma na fasa. Na tashi sauri, yi haƙuri, ke ɗin ce in kina surutu kamar tasbi ya tsinke daman yaya, balle yanzu kin ƙara course ɗin surutu wajen Hamza mai bakin aku. Ta zauna muka kama wata hira har na sha raina na mance halin da nake ciki, amma da zarar na tuna na zama bai sai na ji raina ya ɓaci. Wajajen la'asar Nana tace Hafsa ta zo ta kai mata maƙwabciya mu ci gaba da goro, tace musu jibi biki. Cikin tsokana tace ko zaki yi min rakiya? Banka mata harara tare da jan tsaki ta fice tana dariya. Abu kamar wasa ga jama'a sun fara hallara daga dangin Inna har na Nana don rawa kai, ashe har rugar su Inna da Maniru ya raka Bashir. Sai kawai na ji suna ta yabon sa, wai yaron kirki shi bar marigayi, kyawawan shiga sakin fuska. Ni dai na ji bazan iya fasala wa ƴan uwana Inna ta ba su san halayen Bashir ba. Naji zan iya rufe masa asiri a matsayinsa na ɗan uwana kuma. Ni dai kullum kawai dai ido nake bana duk na rame, banda aiki sai kukan gara. Sahabi yana hannuna na zauna yayi ta yin wasa in dariya, yaron kawai ya wayo da surutu. Wani lokacin ma akwai shagwaɓa, in cikin raina nake ƙaunar ya zamto shine abokin hirata ba kula ni. Suna ta faman hidimar su a wannan wancan Hafsa har dai abin gidajen ƙawayen mu ta gayyato su, in banda haushi takaici ba abin da nake ji. Na ja tsakin Sahabi ya ce mama Dada ne duk ke ko? Nayi murmushi tare da rungumar jikina. Sahabi gara duka a wannan halin da nake ciki, wanda duk rashin takura ne ya jawo min shekaru 3 war haka da duk wannan watan a sha'anin farin ciki. Yau gashi an yi wa wasu da farin ciki amma banda ni. Wayyo, hawaye masu zafi suka gangaro min. Wai ni yaushe idona za su daina fidda hawaye baƙin ciki? Ƙila sai radda na mutu na san wani sabon baƙin ciki zai shiga zaman auren da mashayi ɗan iska mara hankali. Hafsa ta shigo da surutu tace amarya, yaron naki yayi bacci, ki kwantar da shi mana ki huta. Nace meye damuwanki? Kiyi haƙuri ki maida wuƙar nama ina jin holiday ango ne, wai ki zaɓi zanuwa. Na katse ta, Hafsa in kin yi wa Allah ki ƙyale ni. Ta riƙa baki dai Allah ya sauwaƙe miki, ban san inda kika koyi kafiya da taurin kai ba, ko a can Abuja oho miki. Duk wayewar Abuja, bari naje na zaɓa na yi wani ko kayan ma baki kin gani ban ga kin yi goshi ba. Hafsa ya haɗa wa kansa kayan fita kunya turmi 15 ga lace da shadda da sauran tarkace akwatuna uku da kit. Kin san Dabbobin kaf ya sayar ya haɗa kayan, sauran tumakan na suka rage. Bulalen baƙin ciki ne ya tsokane ni a ƙirji, na rasa ya za a yi Baffa ya sauka har ya biya wa Bahij tamkar ba bashi labarin cin mutuncin da mahaifinsa ya mana ba. Cikin fusata na cewa Hafsa, ina ruwana da kayansa, ni na wanki nake so, ban ji na ganin balle wannan. Tayi dariya, wannan ɗin ma da sannu zaki so shi kamar wancan ɗin, yau wannan irin kika so tsuke koko. Da ƙarfi nace har Sahabi ya razana a farga ya ce ya sa kuka. Ta fita tana dariya, ina rarrashin sa har ya koma bacci, nima na kwanta a bayan sa amma baccin nake yi ba. Ban gama tsinkewa da al'amarin ba sai bayan magariba ƴan uwan Inna da Nana sai wata abokiyar wasan su Baffa Inna Kalimatu suka sani a gaba suna yi min nasiha, kowa da abin da yake faɗa. Can kuma aka aiko na je zauren su Baffa da Abba ne, nan fa mai tsanani suka yi min. Abba ya ce, Sagira, Allah ya miki albarka, haƙiƙa kin yi min biyayya kuma na isa da ke, kiyi haƙuri tuƙum a cikin riba, in riba ce sannan rahamar Ubangiji, don haka ki bi mijinki sau da ƙafa, ki masa biyayya, ki yi duk abin da ya sa matuƙar ba saɓawa shari'ar musulunci ba. Ina ƙara gargaɗin ki da ki daina ganin mijinki a matsayin mashayi ko mazinaci, ki cigaba da yi masa addu'a, muma muna masa. Allah ya miki albarka ya baku zaman lafiya, tashi ku tafi. Dada na riƙe dana gan ƙafafu kamar wacce zata gudu abu kamar almara, yau gani an nufo ɗakin miji da ni, idona sun bushe alamun hawaye. Muryar Manir na ji yana bakin zaure cewa, Dada kiyi a hankali kar ki kada mana amaryar, don na san kishin irin naku, in kin ga yarinya ta samu ɗan farin saurayi kyakkyawa dai mota zata wuce ta zauna nan an kawo an ɗaura amarya, muma amma a mashin zan wuce ko zata tsaya a kawo naki. Duk aka kwashe da dariya. Dada tace, kai ja'irin yaro Maniru, don Allah kayi waje ina kaga namiji a nan. Yace ba dai abinki Dada, su waye ke ɗaukar amarya? Ai maza ne abokan ango, gashi na zo a madadin su, nine a kwaf ɗaukar amarya, zan riƙe kula da yadda za a dinga takawa har ta shiga ɗakin, don haka ki taka a hankali kar ki mana ɓarna. Maniru ya raka mu ƙofar ɗaki yana surutu. Dada tace na shiga na ƙafa dama sannan ki karanta ayatul kursi da nufin Allah ya sa ɗakin ki ne har abada. Aka sa amin. Inna takan faɗa cikin ɗakin ta tsinke ras. Yaya Ahmad na tuno, yau gani a ɗakin da ya gyara don ni da shi, amma bai ba. Can ƙuryar ɗaki na zauna na haɗa kai da gwiwa ina riska kuka. Dada aka shigar da ita tata kukan tsakanina da Allah, wasu hawaye na zolaya, wasu kuma yaba kan ɗakin suke tare da fatan zaman lafiya har da addu'ar zuriya ta gari, musamman Hafsa da Asabe sun fi kowa zaƙewa don sun iyayen zuba wai ba za su tafi ba sai an sallame su. Manir ya leƙo, wai har yanzu baku watse ba ne? Ba kwana fa suka ce to an sallame su, in ba haka akwai kwana dole. Ya zaro ido, wai don Allah ku rufa mana asiri kar ku sa Yaya Bashir kuka, ga ₦100. Suka ce yayi kaɗan. Haka suka dinga yi cikin raha. Daga ƙarshe dai ko a ₦1000 ya ba su bai lura ba, don kaina lulluɓe yake cikin mayafi, ko ɗakin ban tsaya ba yanda haushin Manir ya cika ni. Duk suka fara watsewa suka faman cewa Allah ya ba da zaman lafiya. Hafsa tace to amarya zan tafi, Allah ya ba da zaman lafiya da kuma ciki da goyo. Nace ya Hafsa ke ma tafiya zaki yi? Ta miƙo gwalo, ashe abin ba daɗi, radda kuka kai ni haka kika tafi kika bar ni ina kuka da kiran sunan ki, nima yau na rama. Na share hawaye, Hafsa ke fa auren so kika yi da Hamza, ni fa? Tace ke ma auren so ne, ga farin gata, ke fa ɗan uwanki ne na jini, kun yi zaman gidan zai ku ɗan saba nan fa kaɗan. Ce Hafsa please. Ta sake hijabin ta fice. Na sake kuka ina ganin tana share hawaye amma bata tsaya ba. Suka fita, ya shigo da abokansa, ko da yake Manir ne abokinsa biyu, sai Yaya Yusuf, sai Bello abokin Yaya Ahmad. Ina jin muryarsa na sa kuka don gani nake tamkar Ahmad ne a suka rako, har suka fara tsokana barkwanci ban tanka ba illa kukan da nake ƙasa ƙasa cikin mayafi. A ƙarshe aka yi addu'a suka fita har da ajiye min leda wai kayan siyan baƙi nace a ciki. Ina jin sa ya dawo daga rakiyar su har da sallama, ya zauna kusa da ni har ina jiyo sautin bugun numfashinsa, ya gyara murya cikin magana ƙasa ƙasa ya ce, baby kin ga hukuncin Allah ko? Yau ga Allah a ikonsa ga ki a ɗaki na, daman na sha gaya miki cewa ina ji ni mijinki ne, matata ce ke, please ki daure Ƙaunace ni, ni masoyinki ne, bana jin akwai mahalukin da kike son da nake miki. Don Allah ki daina kuka haka. Ina ji, my love, ki daina kuka, kanki zai yi ciwo. Ya sa hannu ya yaye min mayafin, ya kai hannu zai share hawaye, na kauce. Yayi murmushi ya miƙe ya ce, Bari naje na watsa ruwa in dawo yanzu. Yana fita nayi saurin kashe na san sakata a ƙofar ɗakin. Gaskiya bazan iya kwana a ɗaki ɗaya da shi ba. Na rasa hasken fitila, na kwanta a ƙasa don hadda gadon ɗakin ma haushi yake bani. Ina jin sa ya taɓa ƙofa, ya ji a kulle, ya bubbuga shiru, ya dawo da window ya ce, "Baby, ya kika kulle ƙofa?" Ban amsa ba, illa gyaran kwanciyar da na yi. Yayi tursusu, ban kula shi ba. Ƙarshe dai ya ja tsaki har bacci ya soma ɗauka. Sake kiran, "Baby, please up." Sauri a raina nace ai in ka ji daɗi a zagaye ƙofar nan lungu-lungu. Ya so zuwa ɗakin Manuru ya kwanta, amma kuma ai za a gane akwai matsala ni da shi, kuma yayi alƙawarin ba zai taɓa tona asirin yanayin da auren mu yake ciki ba. Komai zata yi masa zai jure ya shanye, tunda dai an yi masa wuya ya san wata rana zata sauko don kanta. Ni kuwa hankali kwance nake bacci, na san Bashir ba zai taɓa jure irin wannan wahalar da tunda ya riga ya saba da jin daɗi, dole ne zai bar garin ba shiri. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. A nan muka tsaya, sai ku saurare mu a shirin gobe. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.